Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kowane lokaci da na saba kawo mana ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci fi sabilillahi, kowa ya nema ya haɗa da kansa. To yau ma kamar kullum gani ɗauke da wata tsaraba. Yau tsarabar tawa ta maza ne, wato taimako ne na gyaran gida ga duk namijin da yake da raunin mazakuta. To insha Allahu ga taimako fi sabilillahi da zai yi amfani da shi ya samu waraka daga raunin da yake da shi, insha Allahu zai riƙa gamsar da wato iyalinsa. Amma kafin na faɗa muku wannan fa'ida, idan zuwanku ne na farko wannan channel namu, ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai, dukkanin wata fa'ida da zarar mun saka, YouTube za su sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. Haka ku danna mana like a wannan bidiyo, haka kuma ku yi sharing domin 'yan uwa su samu su amfana. Kamar kullum ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka a wannan channel Magani a Gonar Yaro, wanda Hausawa ke cewa mai sani ba har ya sare. To da farko abin da za a nema domin haɗa maganin raunin mazakuta wato su ne kamar haka, abubuwa ne ƙwaya biyu. Na farko za a samu wato ganyen kargo, itaciyar kargo, an san dai kargo wanda yake da ɓawo yake da igiya. To idan aka samo ganyensa da ɗan dama dai hakan nan, ba kuma mai yawa sosai ba, in aka samo shi daidai gwargwado, wato sai a samo ruwa kamar kimanin lita 2. In aka samo wannan ruwa, in baka san yadda zaka kimanta lita 2 ba, baka da abun awu, to ka samu fiye watan ka kamar guda huɗu, sai ka wato haɗa da wannan ganyen kargo. Sai ka samo lemun tsami, wanda shi ma ana son ɗanɗanonsa ya ɗan fito, tsaminsa ya ɗan fito a cikin wannan ruwa, shi ma bakin gwargwado daidai misali hakan nan. Sai a yayyanka a cikin wannan ruwa, a zuba wannan ganyen kargo bayan an wanke wannan ganyen kargo da gishiri, a ɗauraye shi, a wanke shi da kyau, a girgije, sai a zuba shi a cikin wannan ruwa fiye wata guda huɗu. Sai a kawo wannan lemun tsami, sai a yayyanka shi kamar hurhuɗu, a rarraba shi hurhuɗu, a yayyanka a cikin wannan ruwa, cikin wannan ganyen kargo. Lemun tsamin ma a samu kamar guda shida, yawwa, yan manya-manya haka, sai a yayyanka su a ciki. Sai a ɗora akan wuta, a yi ta dafa shi, a yi ta tafasa shi, sai ya tafarfasa ya dahu, sai a rufe tukunyar a bar shi har sai ya huce a haka. Ganyen na ciki, lemun na ciki. Sai mutum ya riƙa shan wannan ruwa kofi ɗaya da safe, ɗaya da yamma, ɗaya da safe, ɗaya da yamma. In ya ƙare ka sake dafa wani kamar haka yadda kai na farkon. To insha Allahu duk inda ka sha wannan haɗi biyu ɗin, to insha Allahu an samu waraka daga wannan matsala ta rashin gamsar da iyali. Mutum zai zama cikakken namiji insha Allahu, zai zama namiji a gidan shi, ba mata maza ba. Wannan mun ba ku shi fi sabilillahi domin soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In dai kana amfani da wannan, to za ka ɗauki tsawon lokaci ba ka nemi wani magani ba na ƙarfin maza. Za ka ɗau tsawon lokaci ba ka sake haɗa shi ba ma. Mun ba ku fi sabilillahi. Duk fa'idojin da muke bayarwa, idan aka gwada aka dace, a yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma a yi mana addu'a. Wannan kenan. Kada ku mance da subscribe. Haka kuma duk wanda Allah ya sanar da shi wata fa'ida yake so ya isar da ita ga 'yan uwa domin a amfana, ya samu ya riƙa samun sa, wato yayi sadaqatul jariya, ya riƙa samun kamasho duk wanda ya amfani da wannan taimako. To insha Allahu ƙofa buɗe take, ya sanar da mu, mu ma mu taya shi isarwa domin mu ma mu shiga wato cikin wannan lada. Hanyar da za a sanar da mu wata fa'ida, idan Allah ya sanar da mutum, mu ma mu isar ga al'umma, domin duk abin da muka samu na al'umma ne, na al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka hanyar da za a sanar da mu ita ce 08036472402. Wannan ita ce lambar da za a kira mu ko kuma wato a tuntuɓe mu ta WhatsApp a sanar da mu wannan fa'ida domin mu isar da ita ga al'umma, mu ci gaba da samun ladan tare da ku fi sabilillahi. Kamar kullum ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka, nake cewa subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.